Mai sauraro, Assalamu alaikum. Abdulrahman Hamis na Madina ke muku sallama a kashi na 35 na shirin Zamani Abokin Tafiya. Ke zuwa muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shiri ne da ke duba kan fasahar zamani ta AI mai aiki da basira tamkar mutum. Shirin kan kuma kawo muku manyan labaran da suke ɗaukar hankali musamman a duniyar kimiyya da fasaha. Muna ma tafe da amsoshin tambayoyin da kuka aiko mana. Ta yau ma shirin zai soma ne da darasinmu na yau da kullum wanda shehin malamin kwamfutar mu Dr. Tajuddin Rabi'u Gwadabe ke yi mana.
Fasahar da za mu yi bayani a kanta yau ita ce ta medical image analysis, wato analysis na abu ko hoto wanda aka yi shi na asibiti kamar X-ray ko MRI. To ita wannan fasaha ana amfani da ita ne wajen taimakawa likitoci gano cutar da ke damun marasa lafiya. Yadda ake amfani da ita kuma shine idan aka koya wa kwamfuta wannan fasahar, to tunda ita kwamfuta kaga ba gajiya, ba batun ko matsalolin gida ko kuma wani kana cikin aiki ya zo ya yi ma magana ya zama cewa ka manta me kake yi. To yana taimakawa likitoci da ma'aikatan lafiya wajen yin diagnosis, gano meye cutar take damun mutum fiye da idan aka bar mutum ya yi saboda yanayin da shi ɗan adam yake iya shiga na yau da gobe. Kuma ana amfani da ita wajen gano cuta tun tana farkonta kenan ko early stage, tun kafin ta zama ta kai wani matsayi da zai zama matsala. A misali, a satin da ya wuce akwai wani interview da na kalla da wata professor da take a US. Ita aikin da take yi shine wajen amfani da wannan fasaha ta artificial intelligence, a yi amfani da ita wajen gano kansa. Kuma abin da ya sa ta fara wannan bincike saboda ita ma ta samu kansar mama wadda sai da ta ɗauki lokaci kafin ta warke. To amma bayan ta warke sai ta ga to ya za a yi ta yi amfani da iliminta domin ta taimaka wasu matan. To abin da ta yi yanzu shine, ko shi binciken da suke a yanzu shine, ya za a yi a gano wannan cutar tun tana ƙarama wanda za a iya yin magani tun a farko. Kuma da wannan fasahar a yanzu yanzu dai sun iya koya wa ita kwamfuta ta gano wannan cutar tun tana ƙarama wanda ido ma a zahiri ba zai iya gani ba. A halin ya ake ciki yanzu, irin su X-ray ko MRI in aka yi wa mutum, to likita ne ko kuma ma'aikacin lafiya ne zai zauna ya karanta ya fahimci menene a ciki. To shi amfani da kwamfuta abin da yake taimakawa shine kan cewa tun tana ƙarama farko za a iya ganowa. Na biyu kuma kan cewa akwai tabbaci. Abin da nake nufi tabbaci shine kamar yadda na faɗa a farkon bayani na, shi ɗan adam zai iya ko gajiya ko wani abu ya mantar da shi bai kalli abin da ya kamata ba. Tunda ita kwamfuta duk da waɗannan abubuwan, to yana iya sawa a samar da asalin ingancin wannan abin da ake so a samar. Sannan kuma idan misali an ma yi ko X-ray ɗin ko wani abu makamancin shi sai bai yi kyau ba sosai, ita kwamfuta za a iya koya mata ta gyara shi yadda zai taimaka mata wajen gano cutar da ke damun mutum tun tana asali. Babban abin dai shine farko wannan fasaha ana amfani ita ne wajen taimakawa ma'aikatan lafiya su inganta fahimtar su ko kuma diagnosis ɗinsu, ban san me yadda zan faɗe shi da Hausa ba, na cutukan da suke damun mutane ta hanyar waɗannan abubuwa da ake yi kamar na X-ray.
A gaida Dr. Tajuddin Rabi'u Gwadabe. Yanzu kuma za mu gayyato Dr. Bello Habib Galadanci da aka fi sani da Ɗan Bello, wanda zai kawo mana misalan ire-iren ayyukan da na'urorin AI ke yi yanzu haka a duniya.
Jama'a, assalamu alaikum. Yau shi wannan abu da nake so in baku labari, mutum mutumi ne wanda shi kuma kamar masinja ne a cikin gidan otal. Wani irin aiki yake? Yawanci idan kamar mutum ya siyo abinci daga waje ko wani abu aka kawo mashi wani saƙo daga can waje, to yawanci idan aka kawo bakin ƙofar otal, ma'aikatan otal ɗin da suke ƙasa su ne za su karɓi wannan abin su je su kai maka ɗakinka. To haka zalika abinci ko wasu abubuwa dai. To amma yanzu akwai wani ɗan mutum mutumi wanda inji ne, amma shi idan aka zo bakin ƙofa a nan kawai sai a zira mashi, sai a danna mashi lambar ɗakin. Shi da kanshi zai je bakin elevator, wannan injin da yake hawa sama, ya jira injin zai buɗe. In ya shiga injin zai san ina yake so ya je, Sannan da ya je zai buɗe masa, sai ya sauka akan wannan hawa ya zaga har sai ya je bakin ƙofar inda zai bada wannan abin. Yana isa bakin ƙofar, kai dai kana kwance kawai sai dai ka ji an bugo maka waya. Ka ɗauka, sai a ce ai ga saƙonka nan ya zo bakin ƙofa. Kana zuwa bakin ƙofar ka buɗe, za ka gan shi a tsaye. Shikenan, sai ka danna wani ɗan maɓalli a kai da ya ce buɗe. Zai buɗe, sai ka ɗauki abinka, sai ka danna maɓallin da ya ce rufe, sai ya rufe, sai ya gaishe ka, sai ya tafiyarsa. To ka ga wani abin ci gaba.
Dr. Bello Habib Galadanci kenan, wato ɗan Bello, ya kawo mana misalan ire-iren ayyukan da na'urorin AI ke yi yanzu haka a duniya. Kuma daga shi ne za mu je ga Samira Sa'ad Zakirai, wadda za ta kawo mana yadda ake ciki a duniyar kimiyya a rahoton ta na hatsin bara.
An yi belin attajirin matashin nan Durov ɗan ƙasar Rasha mai kamfanin Telegram a kan dala miliyan 5.5 tare da saka masa takunkumin hana fita daga Faransa. An dai tsare matashin ne a filin jirgin saman ƙasar Faransa kan zargin baiwa ta'addanci gurbin zama a shafinsa na Telegram, zargin da lauyoyinsa suka musanta. Ana zargin Durov da rashin ɗaukar matakin hana amfani da manhajar wajen yaɗa manyan laifuka. Kamfanin Telegram mai cibiya a Dubai, mamallakinsa Durov ya yi hijira daga ƙasarsa ta asali wato Rasha a shekarar 2014 bayan da ya ƙi amsa buƙatar gwamnati na rufe shafukan 'yan adawa a wani shafinsa mai suna VK wanda ya sayar daga baya. Gwamnatin Rasha ta zargi Faransa da rashin ba da haɗin kai ta gana da matashin ɗan ƙasarta mai shekaru 39, tana mai cewa wajibi a bayyana gamsassun hujjojin tsare shi. A wani labarin kuma, ƙungiyar manazarta akan harkar zane ta ƙasa shiyar Kano ta ce za ta ɗauki nauyin karatun wata yarinya mai fikirar zane-zane. Shugaban ƙungiyar Farfesa Aliyu Muhammad ne ya bayyana hakan lokacin da suka kai mata ziyara gidansu domin ƙarfafa mata gwiwa. Wakiliyar Hafsat Abdullahi Ɗanladi ta rawaito cewa ziyarar ta samu halartar mambobin ƙungiyar. Samira Sa'ad Zakirai, Freedom Radio.
Madalla Samiran Zakirai. Mai sauraro, shirin Zamani Abokin Tafiya kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shirin da ke kawo muku batutuwan da suka shafi fasahar AI da abubuwan da ta kunsa, tare da wasu damarmakin da za ku iya cin gajiya daga intanet, tare da ni Abdulrahman Hamis na Madina.
Social media duniyar matasa, a duniyar chatting yanzu ta yi rassa, yasa zakatan wasu sun shagalta wasa, yasa waɗansu a hansar su ringa gasa. Maza da yan mata kan ku zan yi casa, har da matan gidan ma ba sa giji ba. Gudu muke faman yi ba mu tsaya ba, muna saman wani tsauni ba mu sani ba, ɗakin duhu mun shiga ba da fitila ba, ana ta nisa da ba da jin kira ba, ana shiga rijiya ba da shawara ba, kun fita ya ake ban ji mun sani ba. Social media duniyar matasa, miya da alkhairi tarbiya da zamba. A yada alkhairi kar a yada zamba, a nan ake mai da kaɗan ta zamba babba.
Madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma za mu je ga Maryam Zubair Gaya, wadda za ta kawo mana ci gaban rahotonmu na musamman akan kwamfuta.
A yau za mu yi magana ne akan keyboard, wato madannan kwamfuta. Na ɗaya, madannin control. Shi dai wannan madanni yana nan a ɓangaren dama da hagun ƙasan madannan kowace kwamfuta, wanda za ku ga an rubuta CTRL a taƙaice da ƙananan baƙi. Amfanin madannin control yana da yawa daidai aikin kowane mai amfani da kwamfuta. Amma a taƙaice za mu iya cewa ana amfani da control wajen baiwa kwamfuta umarni. Misali, yayin da kuke yin kowane aiki da ake yin copy ko cut ko save da dai sauransu, za ku iya yin amfani da control ku baiwa kwamfuta umarnin wannan kai tsaye. Idan za ku yi copy na kowane irin file a kwamfuta, za ku danne control sai ku danna C, kun yi copy kenan. Idan kuma cutting za ku yi, za ku danne control sai ku danna X. Kazalika idan saving za ku yi, shi ma control ɗin za ku danne sai ku danna S. Kaɗan kenan daga cikin umarnin da ake baiwa kwamfuta ta hanyar madannin control. A nan za mu dakata, sai kuma gobe idan Allah ya nufa za mu ɗora. Maryam Zubairu Gaya, Freedom Radio.
Madalla 'yar mutan Gaya. Yanzu kuma za mu je ga Abdulrahman Ado Baba da zai kawo mana rahotonsa na ga wani abu akan matar sarki na yau.
To mai sauraro, yau fannin namu zai ɗora ne da kawo muku bayani akan manhajar Telegram tare da wasu muhimman batutuwa dangane da ita, kamar yadda muka soma a satin da ya gabata. Abu na biyu shine yadda za ku iya yin amfani da Telegram wajen yin downloading ɗin kowane bidiyo da kuka gani a social media. Yadda za ku yi shine za ku shiga cikin manhajar ku ta Telegram, ku yi searching ɗin All Saves Bot, sai ku shiga, zai nuna muku start, sai ku danna. Daga nan sai ku yi pasting ɗin link ɗin bidiyon da kuke so ku yi downloading. Nan take zai fara yi muku. Da ya gama, sai ku yi saving zuwa cikin gallery ɗinku. Abu na uku kuwa shine yadda za ku iya cire rubutun da ke cikin hoto kuma yadda shi zuwa text, ma'ana image to text. Shi ma dai za ku shiga cikin Telegram ɗinku ne ku yi searching ɗin Testify Bot image to text. Sai ku yi starting, zai ba ku damar zaɓar yare, wato language. Daga nan sai ku aika masa hoton da kuke so ku cire rubutunsa. Cikin ƙanƙanin lokaci zai mai muku da shi zuwa rubutu, wato text. To yau ma a nan za mu tsaya, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya tare da ni Abdulrahman Ado Baba.
Madalla takwara, yanzu kuma lokaci ne da za mu je ga amsoshin tambayoyin da kuka aiko mana tare da Zainab Aminu Bakori.
To a yau za mu ɗauki tambayar da muka samu daga Husna Hashim Shuwa, wadda take tambayar cewa da me ya kamata mutum ya soma idan yana son amfani da AI a harkokinsa na yau da kullum. Mun mika wannan tambaya ga malaminmu Dr. Tajuddin Gwadabe, ga kuma amsar da ya baki.
To Malama Husna, ya danganta da menene harkokin naki na yau da kullum. A misali, in kika ɗauki kan ɗalibi makaranta, to kin ga rayuwar shi ta yau da kullum ta bambanta da wanda misali ɗan kasuwa ne. To a taƙaice dai ita wannan fasaha ta AI, ko ma a wani ɓangaren rayuwa kake, ɗaya daga cikin abin da ake amfani ita daman, kamar yadda na bayani wannan na harkar likitanci, shine kai ma a harkar rayuwarka me za ta iya sauƙaƙa maka ko kuma me za ta iya taimaka maka ka samu ka yi shi ko a taƙaitaccen lokaci ko kuma ka inganta wannan abin. Mu ɗauki misali na ɗalibi wanda nake yawan ba da misali. To shi ɗalibi zai iya amfani da wannan fasahar wajen inganta yanayin karatun shi. Sannan misali kuma mace wacce take zaune a gida za ta iya amfani da wannan fasahar ma wajen koya wa 'ya'yanta karatu ko kuma duba girke-girke wanda shi ma za ta iya yi, ko wajen gyaran gida ko makamancin haka. Za ma iya amfani da wannan fasahar a misali wajen gano salon ɗinki ko wani abu makamancin haka, ko koyon sana'a da ana iya amfani da wannan fasaha ta AI a iya ko a koyi sana'a ko a koyi yare ko a inganta dai wani abu da ake. So gaskiya amfanin da yawa, ya danganta da mutum menene ya fi so ya koya, sannan kuma sai ya nemi wani AI ne ya dace da wannan abin da yake so ya koya. Na gode. Za mu tsaya a nan, insha Allahu a shirinmu na gaba za mu ƙara ɗaukan wata tambayar mu amsa.
Dr. Tajuddin Gwadabe kenan ya amsa ɗaya daga tambayoyin da kuka aiko mana. Zainab Aminu Bakori nake cewa sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.
An gaida 'yar mutan Bakori. Domin shiga zaurenmu na WhatsApp don aiko da tambayoyi ga wannan shiri, sai ku tuntuɓe mu a lamba 09035830253, wato 09035830253, ko ta kafafenmu na sada zumunta a Freedom Radio Nigeria. Muna nan muna dakon saƙonninku sai sun zo. Kuma da wannan ne shirin na yau ya zo ƙarshe. A madadin dukkan 'yan uwa da kuka ji muryoyinsu da hukumar gudanarwa ta Freedom Radio, Abdulrahman Hamis na Madina da na gabatar nake cewa mu huta lafiya.